الحمد لله منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب الذي أنزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، القائل وقوله الحق: كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. صلوات ربي والسلام على الذي بالحق جاء إلى العباد رسولا ورحمة للعالمين إذا تدوا قد فضلت أخلاقه تبديلا. صلوا عليه فذاك أمر إلهكم يعطي لمن صلى الثواب جزيلا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 17 ga watan Ramadana, hijira ta babba ɗan babba farin jaka da annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1447, wanda ya daidai da 6 ga watan uku shekara 2026, a wannan masallaci Masjidun Rahma, a wannan wata na Ramadana, watan Rahma. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya lulluɓe mu da rahamomansa waɗanda ba za su ƙirgu ba. A wannan katafaren gari na Jos, wannan jiha ta Filato, inda muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani, wanda muna roƙon Allah ta'ala ka sa Alƙur'ani ya zama sababin tsira gare mu duniya da lahira. Allah ka sa muna cikin waɗanda Alƙur'ani zai ceta. Abinda aka ce mi a littafin nan, Allah ka ba mu ikon yi, na bari kuma Allah ka ba mu ikon bari. Abinda aka faɗa na rahama a ciki, Allah ka haɗa mu da abinda suka bari. Wa'inda iyayensu suka rasu a cikin mu nan gaba ɗaya, Allah ya ji kansu ya musu rahama. Wa'inda kuma suke da iyaye a raye, Allah ka yi musu arzikin rabuwa da iyayensu lafiya. Akwai tambaya ne? To me suka ce?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, wanda ya addu'a da fatan alkhairi, ya ce mutum ne ya yi aure, malam, bai tare da matar shi ba, sai kuma ya sake ta. Malam, wai to tambayar da yake nan, ta ci sadaki ko yaya?
Ta ci sadaki, sai dai idda ne babu. Fa malakum alaihinna min iddatin ta'tadduna. Wadda kan wani na son ta yanzu yanzu nan yana iya zuwa ɗaura mata aure. Wal fawru da gaggauta sai ya ta su shige ciki, sai a tafi da waddar ku da cucura farar da farar lafiya. Ko kuwa? Shi kenan. Tunda shi ya ce bai san ta don ba wani dalili ba ne ya faru. Tunda dama Allah ya ce in aradtum mustibdala zawjin makana zawjin wa atitum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'a. Mu je ta gaba.
Sai tambayar shi ta biyu, malam, ya ce mutum ne ya sha giya.
Allah ya kiyaye.
Amin. Sai ya saki matar shi yana cikin maye. To nan sakin da ya yi ta yi ya yi ko yaya?
Wala matsala ce ta saɓani tsakanin malamai. Amma gobe zan zo da littafi zan karanto muku ku ji ɓangaren waɗanda suka ce ta saku da ɓangaren waɗanda suka ce bata saku ba. Ana rigima akan abin da ya shafi talaqus sakara da talaqul gadban. In mutum ya yi fushi, fushin ya fita daga ƙa'ida, ya saki matarsa, ta saku ko bata saku ba? Haka wanda ya sha kayan maye ya saki mace, ta saku ko bata saku ba? Duk wannan sabanin akwai shi tsakanin malamai. Mu je gaba.
Na wanda yana tambaya, malam, me hukuncin mutumin da yake bleaching?
To Allah ya kiyaye. Namiji da bleaching, alga ta mala, ai magana ta lalace. Eh, wata ce yake so ya aura, ta ce ba za ta aure shi ba sai ya koma fari. Ko a'a, in ya riga ya yi auren, wacce ya auro ya ta gan shi har ta aure shi? Shi fa namiji ya gane ba fa Allah ya yi shi ya jeho shi duniya ne dan ya tare bala'i kawai. Shi yasa aka yi ka wani katako katako, rodi rodi. Ku fahimci wannan? An fahimta yi. Shi yasa duk abin da yake na haɗari ne, asali namiji ne ya kamata ya kuɗa mai, ba mace ba. Shi yasa su mata yana daga cikin kuskuren da suke yi. Wallahi akwai wani haɗari da ke fuskantar mu. Kun ga in dai mata na yin karatu.
Suna fitowa da sunan aiki. Muddin mazaje na rasa su aiki, mata na samu, to muna da matsala. Kuna ganewa? Saboda ku kalli wani abu, mafi yawanci, ko in ce maka duka matan da suke yin sihiri don su mallake mazaje, dala in sun mallake su, suna mallakar su ne don su yi musu biyayya ko don su wulaƙanta su? Don su wulaƙanta su. Da a ce ma mata suna sihiri ne, in sun mallaki namiji sai su suna mai biyayya da sauƙi. Daga duk wacce ta yi sihiri don ta mallaki miji, in ta mallake ba biyayya take mai ba, wulaƙanta shi take. To samun mata masu lissafi da tarbiyya irin suna na Khadijatul Kubra, wadda za ta taimaki Annabi da dukiyarta, ta ba shi gudunmawa a lokacin da ya dace, kuma tarihi bai taɓa ruwaito ba ta taɓa gorantawa Annabi ba. To suna kaɗan ne cikin mata, ba su da yawa. Wata ko tafiya ake, kana da aiki, Allah ya kawo jarrabawa ka rasa, ita tana da shi. To daga nan in ba sa'a ba ko biyayya ta daina. In za ta fita yanzu shikenan, baka isa ba a nemi izinin ka ba. Shi yasa tun daga tsarin farko da Allah ya yi, tun daga zaman aljanna, ita mace tabi'a ce ga namiji. Me tabi'a? Bi take. Shi yasa kaga Allah ya ce qulna ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna, kai da matarka ku zauna a aljanna. To shi yasa a nan gurin sai na ce duk inda ka ga mace ɗayan uku, ko ƴar wani, ko uwar wani, ko matar wani, a kowane mataki ba matakin da Allah ya ce mace a barta ta wulaƙanta. Duk wannan fafutukar na a tashi mata su yi wani abu, in dai abu ne da ya wuce, akwai abin da mun san cewa yana da alaka da su, akwai abin da bai da alaka da su. In ya wuce harkokinsu na cikin gida da waye da wasu abubuwa da kuma an shiga wani babi. To shi yasa za ka ga duk wahalar da kai za ka shiga ka fafutuka ka je ka, in ka gama ita tana zaune, to haka za a raka da ita, za a biyo baya a shiga. Yanzu in ka tashi kana neman takarar gwamna a jiha, ko ba a taɓa ganin ta a kamfen ba, har ka ci gwamna, ka shiga can ƙauyen ka fita, sai an gama wahala da an sanar da kai ka ci gwamna. In an tashi, idan za a shiga gidan gwamnati, da ba za a shiga? Yayin da kai kake ya excellency ko mai girma gwamna ko mai girma wane ne, ita kuma mai sunanta? Kaga watakila ma ba wanda ya taba ganin ta a wajen kamfen ba, an gama wahala ba, to da ita za a shiga. To idan mijin aka yi rashin sa'a, ita in mijin shi ya ci gwamna aka rantsar da shi, kaga ita sunanta first lady a jihar ko shi mijin shi kuma mai sunansa? Mai sunanta? Me mijin wa? Ai kaga mijin gwamna, kai da kanka duk wanda ya faɗa ya ji ma cewa a bakinsa kalma ba daɗi. Mijin wa? To wannan shine. Saboda haka wannan shafe-shafe da maza suka ɗauko, wallahi ko matan ma ba daidai ba ne shi, ballantana maza. Tunda dama shi ɗan ne ya ce wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallahi, wallahi sai na umarce su sun canja halittar Allah. Allah ya fi kowa sanin abin da ya dace. Da ya kamata duk duniya a yi kowa fari, da haka Allah zai. Amma rabawa a yi wani farin wani baƙin abu ne da ke nuna cewa akwai Allah. Shi yasa ya ce wa min ayatihi khalqus samawati wal ardi, sai ce wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanukum. Harshe yanzu da Allah sai a ce to yanzu duk duniya ana so a koma kowa ya koma magana da yare ɗaya. Kuna ganin zai? To Allah ya launi biyu, ya yi fari, ya yi wa a ce kuma ana so a canja wa Allah tsari, kowa kuma ya koma siyan mai ya shafa ya koma fari. Tsakani da Allah, a'a, ko matan ma ba daidai ba ne nasun ma, ballanta na kai namiji. An fahimta yi yawa. Allah ya samu dace, mu je ta gaba.
Na'am, sai a ƙarshe malam yake roƙon malam dala yana buƙatar malam ya sa musu daura na littafi a nan da Allah malam.
To wallahi dai da Ramadan ɗin nan ba lokaci.
Maka ta gayu ba lokacin ɓata lokaci yanzu. Ko insha Allah za mu yi magana ga ɗan uwa nan Sheikh Malam Bello a baya, za mu yi tsarin yadda za a yi, yadda dai kuna ƙoƙarin sai kun zaunar da ni, to ba zan zauna ba. Eh, ba zan zauna ba. Yawa, na yadda in shigo fitin wuce. Kana maka Allah, mu je. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وصيلة ولا حام ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب وأكثرهم لا يعقلون.
وإذا قيل لهم.
وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون.
Allah ta'ala ya ce wa idza qila lahu, in aka ce musu ta'alau, ku zo, ila ma anzalallahu, zuwa ga abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar, wa ila rasuli, sannan ku miƙa wuya zuwa ga bayanin da manzon Allah ya akan abin da Allah ɗin ya saukar. Qalu, sai su ce hasbuna ma wajadana alaihi aba'ana, ya ishe mu mu abin da muka samu iyayenmu suna kai. Allah ya ce awalau kana, shin yanzu koda ya kasance, awalau kana aba'uhum, koda ya kasance iyayen nasu, la ya'lamuna shay'an, ba su san komai ba, sannan wala yahtaduna sabila, kuma ba akan tafarki na daidai suke ba, haka za su dinga bin iyayen. To wannan abin da aka kai ƙarshe, sun ɗauko wasu abubuwa sun halatta wanda Allah subhanahu, sun haramta ma kansu wanda Allah ba shi ya haramta ba. Shine sai Allah ta'ala ya ce, tunda ayat da alaran ma ya karanta kafin wannan, ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala ham, sai ya ce walakin alladhina kafaru, wa'annan kafiran, yaftaruna ala Allahi al-kadhib, cikin kirkiri ƙarya su ma Allah kuma, wa aktharuhum la yaqilun. Mafi yawanci rashin hankali ne yake sawa kai a karan kankin kanka a muƙabilin abin da Allah ya ce daidai ne, kai kuma ka ga ba daidai ba ne, naka shine daidai. To sai aka ce to wa idza qila lahum, in aka ce musu ta'alu, kuzu zuwa ga abin da Allah ya saukar na ku kaɗaita shi da bauta, kar ku haɗa shi da kowa, sannan ku halatta abin da shi Allah ya halatta ɗin, abin da ya ce haram ne ku ce haram ne. Sai su ce to nan kan a tafau, wannan karatun ba mu san shi ba. To da haka za mu ga cewa wa idza qila lahum, alwawu ɗin nan ko ya zama wawu inafiya ce, sabon zance Allah ya fara, ko ya zama harfu atfin ne, atafi ne akan jumlar da ta gabata a ƙarshen waccan ayan, walakin na aksarahum la ya'lamuna, sai zamanto wa idza, alwawu din harfu atfin ne, ko ya zamanto isti'nafiyya mabniyun ala al-fath la mahalla lahu min al-i'rab. Idza wato adatu shartin ne gairu jazim mutadamminun ma'ana sharti fi mahalli nasbin, daka wa huwa mudafun. Ila fi'lun madin ne mabniun ala ma lam yusamma fa'iluhu, ko kace mabniun lil majhul. Amma akwai malaman nahwu da suke ganin ma dama magana tana da alaka da Allah ko annabi, ba bai kamata a ce mabniun lil majhul ba, sai dai a ce mabniun ala ma lam yusamma fa'iluhu ta'adduban ma Allah. To da haka sai zamanto qila fi'lun madin ne mabniun ala ma lam yusamma fa'iluhu mabniun ala al-fath la mahalla lahu min al-i'rab. Wa idha qila lahum ta'alu, to nan gurin sai zamanto ta'alu fi'lu amrin ne mabniun ala hasfin nun ko mabniun ala hasfin nun liittisalihi bi wawil jama'a.
Wal wawu fi mahalli raf'in fa'il. Wannan jimla ta ta'alau ila ma anzalallahu sai ta zamanto ita ce fi mahalli raf'in na'ibul fa'il. Jimla ta wato qila lahum ta'alau sai ya zamanto ita ce wato fi mahalli nasbin maqulil qawl na qila. Sannan jimla ta
بعضا أربابا من دون الله، فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون.
Waje na uku, wal ya'lam alladhina nafaqu wa qila lahum ta'alu.
وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله أو ادفعوا. نعلم قتال الذين يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم، والله أعلم بما يكتمون.
Wa idza, akwai nan huɗu a ina yake? Eh, wa idza qila lahum shi ma ta'alu ila ma anzala Allah wa ila
وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا.
ra'aita almunafiqina To nan gurin shine na biyar a Qur'ani, yanzu akwai ragowa guda biyu.
وإذا قيل لهم تعالوا
A'a, nan shine na biyar ɗin. Yanzu akwai ragowa guda biyu a cikin Qur'ani.
قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق، نحن نرزقكم وإياهم، ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق، ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون.
To yanzu guda ɗaya ya rage, sai kuma wanda ya zo da siga na mata. Wa idza qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullah.
وإذا قيل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله لووا رؤوسهم ورأيتهم يصدون وهم مستكبرون.
Sannan sai ya ayyuhan nabi qul li azwajika.
يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا
Me za a yi musu? jamila. Aga wa'annan su ne gurare guda takwas. To ta'alau ma'anar shi shine ku zo. Da haka za ku ga wanda ya kusan daidai da wannan shine na suratul nisa'i, wa idza qila lahum ta'alau ila ma anzala Allah wa ila rasuli. Allah sai ya ce ra'aital munafiqina, zaka ga munafikai yasudduna anka sududa. To haka nan Allah ya ce in aka ce ku zo a karanta muku, ai muku bayanin abin da Allah ya saukar, qalu sai su ce hasbuna ma wajadana alaihi aba'ana. Eh, mu dai kan abin da muka samu iyaye na kai ya isa. Kaga qalu fi'lun madin mabniun ala dhamm liittisalihi bi wawil jama'a wal wawu fi mahalli raf'in fa'il. Hasbuna mubtada ne wa huwa mudafun na mudafun ilayhi, ma ɗin nan shine fi mahalli raf'i khabar na wato hasbuna. Wannan jimla ta hasbuna ma wajadana gabaki ɗaya ita ce fi mahalli nasbin maqulun qaul na qala. To ya ishe mu abin da muka samu iyayenmu suna kai. To tunda Allah ke aiko annabawa, babu abin da ya wahal da su irin addinin iyaye da kakanni.
Mutum zai jira ka sai ka gama bayani sai ce, "To wai tsaya ma tukunna, wai izalan nan da kake ta magana yaushe aka kafa ta?" Ba aka ake shegantakan nan ba. Gaba ki ɗaya shekarar ta nawa da zuwa duniya, gaba ɗaya a gaban mu fa aka kafa ta. Ba wannan magana ake ba. Abin da ake magana yanzu, ayoyin da Alaramma ake ja da maganganu na Annabi sallallahu alaihi wasallama da maganganun sahabbai da tabi'ai da muke kawowa muna fassara ayoyin nan. Dan Allah, su kuma a gaban ka aka saukar da su? Eh, ko sun girme ka, sun girmi babanka? So mu in ka ce ba ka yin ƙungiya, ba ka yi mana laifi ba, ka saba ma Allah ba ko Annabi. Amma in ka ce ba ka bin sunnar Manzon Allah, to mu lokacin ne kai mana laifi. Ƙungiya akwai dalilin da yasa aka kafa ta. Yanayi ne na duniya ya zo a harkar addini, ba sa kafa girmama ɗaiɗaikun mutane, amma suna girmama organization. To ko ba komai, in kana rayuwa a ƙasa, gwamnati ta fahimci kai ba ɗan tada hankali ba ne, ba bala'i kake so ka kawo mata ba, to ya zamanto akwai wani tsari da kuke tafiya a kansa. Ko mu yanzu muna da organization ko ba mu da shi? Sai dai Ali kaga muna da shi. Kawai abu ne da yake ƙarƙashin tsari na da'awa. Wannan fa shine kawai fa. To amma sanda duk kake ƙoƙarin ka ɗora mutum zuwa ga abin da Allah ya ce da abin da manzon Allah ya ce, sai ka gama bayani sai ya ce maka, "A to yanzu kana nufin su malam na bakin rafi kanan Salihu?" Kaga yana cewa su bauta ma Allah, kar su haɗa shi da kowa. Suka ce, "Kalu ya Salihu qad kunta fina marjuwan qabla hada." Da fa muna ta tsammanin kai kamata ka shugabance mu nan zuwa dan wani lokaci, amma kawai ana zaune sai ka miƙe ka ce Allah ne ya aiko, kuma ka ce wai ka abota wa kowa sai kai. Shi ke fahishatan. Kaga idan suka aikata wata alfasha sai su ce ai haka suka samu iyayensu suna kai. Za ka yi tuna mana ayan cikin Suratul A'rafi.
وإذا قيل وإذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا عليها آباءنا والله أمرنا بها. قل إن الله لا يأمر بالفحشاء أتقولون على الله ما لا تعلمون.
Kaga in suka aikata alfasha aka ce musu ba kyau su bari, sai ce qalu wajadna alaiha aba, haka muka samu iyayen mu nayi, kuma tun da dai mun ga iyayen mu nayi, ba zai yiwu a ce ba daidai suke ba, wallahu amara na biha. Ai Allah ne ya bada umarni ya ce a hujja kawai wai iyaye na. Allah sai ya ce ƙarya ne. Kul inna Allah la ya'muru bil fahsha'i, Allah ba zai yi umarni ayi alfasha ba. A taquluna ala Allah ma la ta'lamu, ko dai kuna faɗar abin da ya shafi lamarin Allah ba ku sani ba. Kaga abin da zai biyo, qul amara rabbi bil qisti, Allah ya yi umarni da al qist. Shi yasa malamai suka ce al qist a nan wajen shine tauhidi. Allah ya yi umarni da a kaɗaita shi shi kaɗai, kar a haɗa shi da kowa. To Allahumma in har za ka kafa hujja da iyaye, to dole sai in iyayenka sun zama irin Annabi Yusuf. Kaga shi ya ce wattaba'atu millata aba'i, ni na bi tafarkin iyayena. Sai ya ce Ibrahima wa Ishaqa wa Yaqub. Su iyayen nashi akan me suke? Allah ya ce ma kana lana an nushrika billahi min shi, bai taɓa yiwa mu shirka da Allah. Zalika min fadlillahi alaina wa ala nas walakin aksara an-nas la yashkurun. Wannan falala ce da Allah ya yi mana kuma yi wa raguwar mutane in za su bi tafarkin iyayenmu, amma mafi yawancin mutane ba sa gode ma Allah akan ni'imar da ya musu. Inda ai munasabar da ya sayi wannan maganar lokacin da ya zo shiga gidan kurkuku da Allah ya ce wa dakala ma'ahu sijna fatiya, yana shiga kurkuku tare da wasu matasa guda biyu. Qala ahaduhuma, ɗaya ya zo ya same shi ya ce inni arani a asiru khamran, na yi mafarki na ga ina tatso giya. Wa qala al-akharu, ɗaya ya ce inni arani ahmilu fawqa ra'si kubzan ta'kulu at-tayru min, na yi mafarki na ɗauko yana tsuntsaye suna ci. Nabbi ina bi ta'wilihi inna naraka min al-musin. A fassara mana mafarkin nan, muna ganin ka kai mutumin kirki ne. Shi yasa akwai abin da malaman balaga suke ce masa uslubul Hakim. Mutum ya tambaye ka wani abu Lokacin da zaka bashi amsa, in ka ga ba shi ba ne buƙatar shi, sai ka bashi amsa da wani abu. Kaga su fassarar mafarki suka tambaya. Sannan duk abin da za a yi wa mutane a duniya, wallahi farkon abin da za a yi shine a gyara tauhidinsu. Duk kuskuren da zaka tafi ma Allah da shi, wallahi in baka tafi da shirka ba za a daidaita. Amma wallahi in ka tafi da shirka, to maganan wai a daidaita ba ta taso ba. Muhimmancin haka ne ga tambayar da suka yi. Shi kuma Annabi Yusuf yana ganin wannan damar tasa, sai ga wajibin farko da yake kansa bari ya ɗora su akan tauhidi. Sai ce masa qala la ya'tikuma ta'amun turzaqanihi, ba za a kawo muku abinci ba kafin ku karya, illa nabba'tukuma bi ta'wilihi qabla an ya'tiyakuma, sai na fassara muku mafarkin da kuka zo kuka tambaye ni. Sai ya ce zalikuma mimma allamani rabbi, wannan yana cikin abin da Allah ya sanar da ni. Sai ya ce musu inni taraktu, ni na yi musu nan taraktu ba da ma'anan na bari ba, saboda in ka fassara taraktu da ma'anan na bari, to zai ba da muguwar ma'anar da to ta yi shi ma Annabi Yusuf ɗin da gunki yake bautawa, to da ya gano ba kyau sai shi ma ya bari. A'a, inni taraktu, inni ankartu millata qaumi, na yi musun tafarkin mutanen da la yu'minuna billahi wa hum bil akhirati hum kafirun, ba su imani da Allah ba, dangane da lahira su kafirai ne. To daga nan shine sai ya shiga bi musu da'awa. Daga nan ne ya ce musu to tun da ban bin wannan tafarkin, to wattaba'tu millata aba'i, ni ina kan tafarkin iyayena, suna Ibrahima wa Ishaqa wa Yaquba. Kuma ya tafarkin yake? Ma kana lana an nushrika billahi min shay'in, bai wa mai shirka da Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa da bakinsa mai albarka, ya faɗa da yana magana akan Annabi Yusuf, ya ce al-karim bunul karim bunul karim bunul karim. Yusuf dan Annabi Yaqub, Annabi Yaqub dan Annabi Isa, Annabi Isa dan Annabi Ibrahim. To faɗa mana iyayen naka irin wa'annan ne? Sannan kuma suna da alaƙa da shirka ko ba su da shi? Kaga wa'annan ba su da shi. Shi yasa da ya tashi musu kira na sai ce musu ya sahibai sijin, ya ku abokaina na zama gidan kuku, a arbabun mutafarriquna khairun, yanzu ababen bauta daban-daban su ne mafiya alkhairi, amillahu wahidul qahhar, ko Allah makaɗaici ƙwaya ɗaya wanda yake da linjaye akan kowa? Sai ce musu mata abuduna min dunihi, ba komai kuke bauta wanda ba Allah ba, illa asma'an sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultan, sunaye ne ko kuka sa su. Sai ce musu inil hukmu illa lillah, amara alla ta'budu illa iyyahu, ba wanda zai hukuncin ka yadda addini yake sai Allah, da haka shi umarnin cewa kada a bauta wa kowa sai shi. Sai ce zalika ad-dinul Qayyim walakin aktharan nasi la ya'lamu. Wannan shine addini mai kake. Sannan ya dawo ya ce masu ya sahibai sijin, amma ahadukuma fa yasqi rabbahu khamra fa yasqi rabbahu khamra wa amma al-akhar fa yasluku ta'kulu at-tayru min ra'si, qudiya al-amru alladhi fihi tastaftiyan. Saboda muhimmancin ɗora mutane akan tauhidi sai da ya musu wannan da'awar tukunna. To maganan iyaye wayanda suka mutu kafin gaskiya ta bayyana, Allah ya ji kansu, amma kai kai ta kanka. Abin da zai biyo baya dama shine alaikum anfusakum ko to kowa ita kansa, la yadurrukum ba kowa ita kansa kawai. Wannan shine. To kaga sai Allah ya ce, sai su ce qalu ma wajadna alaihi aba'ana hasbuna, abin da muka samu iyaye aka ya ishe. To shine Allah ya ce a walau kana, yanzu ko da iyayen la ya'lamuna shay'an, ba su san komai, aka kawo hamzatul istifham, alhamza ɗin nan da ta biyu a ɗin nan, istifhamul inkari tawbihi, da ma'anan ai bai ma dace ba, ko da yanzu ya kasance iyayen naku ba su san komai ba, sai ya zamanto alwawu wawul hal, kana fi'ilun madin naqis, aba'u shine ismu kana, wa huwa mudafun hum mudafun, aw law kana aba'uhum la ya'lamuna shay'an, la harfu nafyi ne, Ya'lamuna fi'lun wa fa'il, shay'an shine maf'ulun bihi. Jumla ta la ya'lamuna shay'an fi mahalli nasbin khabaru kana. Da haka yanzu me jawabi na law? Awalau kana aba'uhum la ya'lamuna shay'an yattabi'unahum, ko da iyayen ba su san komai ba sai kuma ku bi su. Irin wannan ayan ne ba sai su ce annabi ya zage su, tunda ta wani wurin Allah ya ce awalau kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an wa la yahtadun, ko da iyayen naku ba su da hankali haka za ku ci gaba da bin su. To tunda an ce can ba su da hankali, nan an ce ba su san komai ba, shikenan sai ce to an zagi iyayensu. A zo a tattaro kwamiti a kawo, a zo a samu amminsa Abu Talib a ce inna mu ɗin nan ba za mu iya haƙuri akan zagin iyayen da ɗan ɗan uwanka yake ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ko ka hana shi, wallahi sai an yi bala'i an ɗauki mataki. Dan girman Allah ya ahi, ya kamata a nasaba annabi a ce annabi yana zagi. Kaga ba ma haka suka kawo ƙara, kuma su me suka fassara da zagi? Cewa iyayensu ba san komai ba. Kuma shi maganar sai yake fassara ta, sun ce zagin su aka yi. Da haka jumla ta awalau kana aba'uhum la ya'lamuna shay'an gabaki ɗayanta, wato la ya'lamuna shay'an, wato fi mahalli nasbin hal, domin takadirinsa shine awalau kana aba'uhum jahalatan.
أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم جميعا.
Shine dalilin da yasa Qur'ani ya haɗa nau'i guda biyu yake baka labari. Ya ce maka afaman kana mu'minan kaman kana fasika, sai ce maka la yastawu. Amma alladhina amanu wa amilus salihati falahum jannatul ma'wa nuzulan bima kanu ya'malu. Sai ce wa amma alladhina fasaqu fa ma'awahum nar. A ranar har manzon Allah sai da aka karya masa haƙura ruba'iyya, annabi ya suma a ranar. Amma shin annabin yana cikin waɗanda saɓawan mutum 50 ɗin nan, dan 40 suka sako aka ban mutum 10? Kuma kafin sako sai da Abdullahi bin Jubair ya faɗa musu, ya ce kan ku manta manzon Allah ya mana wasiya, ya ce kan ku mu sako. 40 suka sako, amma musibar ta shafa aka kashe mutum 72 a ranar, har babban mai gida sai da matsalar ta shafa. Shi yasa ga da aka gama Uhudu suka zo suka tattauna, kowa yana tana'a wace ina ne matsala ta zo. Allah ya ce musu awalan ma asabatkum musiba, ko wasu ne suka dawo bala'in ya shafe ka. To barin yin umarni da kyakkyawan aiki da hani da mummuna yana cikin abin da ya haifar mana da matsala cikin al'ummar nan. Allah subhanahu da ce to wallahi duk wanda yake zalunci ku tashi ku riƙe hannun shi, ku hana shi zalunci. In ba haka ba Allah zai tunkuɗo ukuba, wallahi sai ta shafa kowa. Kuma wallahi ku ɗaga hannu ku yi ta addu'a kuna roƙon Allah, Allah ya ki karɓa. Allah subhanahu wata'ala wannan al'ummar da ya ce tana daga cikin mafi alkhairin al'umma, da ya ce kuntum khaira ummati ukhrijat lin-nasi, ku ne al'ummar da tafi kowace al'umma wacce aka fitar da ita don ku amfanar da mutane. Abu na farko sai Allah ya ce ta'muruna bil ma'ruf, kuna yin umarni da abu mai kyau, sannan wa tanhauna, kuna hana munkari, sannan wa tu'minuna billahi, kuma kun yi imani da Allah. Sai malamai suka ce saboda umarni da kyakkyawan abu da hani da mummuna suna da alaƙa da imani da Allah, shi yasa Allah sai da ya fara faɗa su sannan ya ce wa tu'minuna billahi. Allah bai ce kuntum khayra ummatin bal tu'minuna billahi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, sai da aka fara faɗan ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar sannan aka faɗi wa tu'minuna billahi. To lokacin da duk kaga al'umma ta ba umarni da kyakkyawan abu, ta abin da ya kamata a yi ba mai miƙewa ya ce a yi, ga abu ya bayyana ba wanda zai miƙe ya ce a bari, wala wannan al'ummar alama ne ta Allah ya tsine mata albarka gaba ɗaya. Mun karanto a baya a cikin wannan surar Allah ya ce lu'inal ladina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawuda wa Isa ibn Maryam. Annabi Isa ya zo ya kalle su ya ce Allah ya tsine musu albarka.
Annabi Dawud da izo ya ce Allah ya tsine masa albarka. Allah sai ya ce zalika bima asaw wa kanu ya'tadu, saboda abin da suke na saban Allah, mutane ne yan ta'adda, saboda daga cikin ta'addancin kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu, saboda ba sa hana junansu yin barna. Duk abin da kaga mutum yana yi, zaramin ido ya ci gaba da yi. Shi ma in yaga kana yin wani abu, maganan wannan al'ummar da Allah ya ce illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi, to ba maganan tawasaw bil haqqi ko tawasaw bis sabr, ba. Duk wanda aka shi ko yana banna, a ƙyale shi ya ci gaba da yin bannasa. Kun ga wannan wa'azuzzukan da ake da karantarwa nan da can, ai ta duddura ma malamai a shari'a da zage-zage. To billahi lazi, inda yau za a kame a daina a yi shiru, bala'in da zai danno wa ƙasan nan wala ba mamaki sai dai da hali. Shi yasa kaga Allah ya ce wa ma ka falawla kana min al-qurun min qablikum ulu baqiyatin yanhauna 'anil fasadi fil ardi illa qalilan mimman anjayna minhum wattaba alladhina zalamu ma utrifu fihi wa kanu mujrimin. Sai ya ce wa ma kana rabbuka liyuhlikal qura bi zulmin. Ba yadda za Allah ya hallaka mutanen wani gari saboda zalunci wa ahluha muslimun. Matuƙar a cikin garin akwai inda suke ƙoƙari a tashi a gyara wani in abu ya lalace, to Allah ba zai zo ya tammari al'umma gabaki ɗaya ba. Shi yasa manzon Allah ya ba da misali, sai ya ce masalul qa'im fi hududillahi wal waqi fiha, misalin waɗanda suke afkawa dokar Allah da waɗanda suke saban Allah, sai ya ce kamar masal qaumin istahamu ala safina, kamar mutane ne suka hau jirgin ruwa mai hawa biyu. Sai ya ce fasara ba'aduhum a'laha wa ba'aduhum asfala. Inda masallacin nan ba yana da hawa biyu ba, ga ƙasa ga kuma ɗaya. To shikenan, fa kana alladhi fi asfaliha idza istaqu min al-ma'i marru ala man fawqa. Wa'anda suke sama in suna buƙatar ruwa sai sun taho ƙasa sannan su ɗibi ruwa. Ranar nan kawai sai na saman suka zauna suna mitin, sai na ƙasan na jin su, suka ce kai, gaskiya fa zuwa ƙasar nan da muke yana yawa, muna takura mutanen nan. Law anna kharaqna fi nasibina kharaqan wa lam nu'zi man fawqana. Ina ma a ce kawai tunda mun fi kusa da ruwan nan ma mu muke sama, maimakon sai mun zo ƙasa a ɗiba, ai kawai abin da za a kula jirgin nan kawai. Sai manzon Allah ya ce fa in araduhum wa fa in tarakuhum ma aradu halaku jami'a. Idan suna jin su suna mitin, suka ce a daina zuwa ƙasa tunda sun fi kusa da ruwa, sai na ƙasan suka ci ku kula mana, ba ku kuke sama ba. Da Allah idan aka kulo jirgin, na saman ne kaɗai za su samu matsalar da na ƙasa. To haka fa manzo Allah ya kwatanta ɓanna cikin al'umma. In wasu na kallo ana yin abu suka ce ba ruwansu, su bai shafe su ba, wallahi wannan abin da wasu za su je su janyo su ma su ya shafi waɗanda suka ce ba ruwansu. Wannan fa yana ciki fa. To saboda haka ya zamanto yin umarni da kyakkyawan abu da bari wannan wajibi ne cikin wannan al'umma. Kuma wallahi daga lokacin da al'umma aka dawo aka ce a daina, shikenan, to sai da hali. Shi yasa wani hadisin manzon Allah ya faɗa cewa ma min nabi, babu wani annabi ba asahu Allah fi ummatin qabli, wanda Allah ya aiko shi kafin ni, illa kana lahu min ummati fi ummatihi hawariyu, face annabin yana da ƴan kundin bala, yana da ƴan gane kashi na akan addini. Sannan wa ashabu ya'khuduna bi sunnati wa yattaduna, yana da ɗalibai da suke riko da sunna shi da karanta shi. Sai ya ce summa innaha takhlufu min ba'dihim kullu, bayan wa'incan wannan sun tafi, wasu za su zo daga baya, ya quluna ma la yaf'al, su faɗi abin da ba za su aikata ba, wa yaf'aluna ma la yu'maruna, sai aikin da ba shi aka ce su ba. Sai manzo Allah ya ce fa man jahadahum bi yadihi fa huwa mu'min, wanda ya yaƙe su da hannun shi to mu'mini ne. Wa man jahadahum bi lisanihi, wanda ya yaƙe su da hannun shi to fa huwa mu'min. Wa man jahadahum bi qalbihi, wanda ya ga ɓannar ba zai iya hanawa da ƙarfi ba, ba zai iya magana ba, amma Allah ya sani abin da ake yi, iya abin da zai shine kyamaci abin a zuciyarsa, to fa huwa mu'min. Amma manzo Allah sai ce wa laysa wara zalika min al-iman habbatu khardal. Duk.
Duk wanda ɓanna ta bayyana cikin al'ummar nan bai ɗayan uku. Za ka iya amfani da ƙarfinka ka hana, to hana. Wa'azi za ka iya yi, ba za ka yi hanawa da ƙarfi ba, hana. A inda kake da na ɗayan da na biyun bai yiwa, to kar ka shiga cikin masu goyawa ɓanna baya. Annabi ya ce in ɓanna ta bayyana, wani ya zo yana cikin masu goyon bayan ɓannar, wallahi bai da tasararin imani. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ainihin wato faɗa, saboda a daƙile hanyoyin yaɗuwar ɓanna cikin wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Haka masu cewa a ja baki a yi shiru in an ga ɓanna, suna ganin kamar shi ne maslaha, a ce an cika sa ido a wannan, ba daidai ba. Manzon Allah ne zo cewa ya ga sahabbai akan hanya suna zaune majalisa, ya ce musu: "Iyyakum wal julusu fi turqati, ina muku kashe da zama a bakin hanya." Suka ce: "Ya Rasulullah, la ba inda za mu zauna sai nan gurin." Ya ce: "To in ba ku da wajen zama sai nan gurin, to wajibi ne sai kun kiyaye haƙƙin hanya." Sai suka ce: "Me haƙƙin hanya?" Sai annabi ya ce musu: "Gaddul basar, ku rintsa idan ku in kuna zaune, in majalisar ku a bakin titi take ko, to ku dan rintsa idan ku daga kallon haram. Sannan wa raddu salami, sannan wanda ya yi muku sallama kuma yi masa da sallama." Sannan daga ciki annabi ya faɗa musu, duk wata majalisa da take bakin titi, daga cikin sharaɗin ta ci gaba da zama, banda gaddul basar da raddu salami da kafful aza, kuna zaune majalisar ku a bakin titi take, to ku tabbatar da cewa kuna kamewa, ba ku bari a cutar da mutane a inda idan kuke gani. Sannan da yin umarni da kyakkyawan abu da hani da mummuna. In ba haka, wannan majalisar ta majalisar haramci, zamanta a bakin titi an saba wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai wasu majalisoshi da zaka ga mata na kuka suna ce mata majalisar sa ido. Wayan mace ta zo sai a kura mata ido, a ta kallon ta sai ta shige kallon ta ma, saboda ta gane ana kallon ta, sai ga tana tafiya tana harbewa. Kaga irin waɗannan majalisu ba su cika sharaɗin da annabi ya ce ba: gaddul basar, kafful adha, wa raddu salami, wal amru bil ma'ruf, sannan wan nahyi anil munkar. Wannan ayar ba ta nuna cewa in ni na gane gaskiya shikenan sai in zara ido kada kowa ma ya gane ba. Haka ayar take ne ba. Da haka ya ayyuhal ladina amanu alaikum anfusakum, da haka alaikum ismu fi'il amrin ne da ma'anan ilzamu anfusakum, ku lizimci kawukanku. Muna da ismu fi'ilun madin, muna da ismu fi'ilun mudari, yayin da muke da madi da mudari, sannan muna da ismu fi'il amri wanda ba su da yawa. Man wa yawma nahshuruhum jami'an, sanda zaka ce ai wani abu ko a bar wani abu, ya zaman to kana nufin aikin da kake yi dan ka ga fuskar Allah da shi alƙiyama, wa izazat dini, da kuma kana so kai haka ne dan addini ya ɗaukaka, latta shabbi, ba ina yi ba ne dan in huta haushi. To la a nan zan ja hankalin malami masu mumbari da ustazai. Wallahi da yawa mukan yi amfani da mumbarorin da majalis na malaman addini ko, amma mu mun san ta inda rigimar ta faru, amma ba ya dama kai magana shikenan sai abu ya zama wani abu, kana magana sai ya. To saboda haka Allah madaukakin sarki ya sa duk abin da za mu yi zama na Allah ne, ba rabon kowa a ciki. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ka zaunar da yankunan mu lafiya. Allah madaukakin sarki ka shiri shugabannin mu. Allah ka ɗora su akan daidai, ka yi riƙo da hannunsu. Muna roƙon Allah ka sa jin ƙai da tausayi da rahama a zukatansu. Allah kada ka sa su zama azaba akan mu dan tsarkin sunayensa. Kowa da buƙatarsa a nan wajen ta alkhairi, Allah ka biya masa. Abinda muke so na alkhairi, ko yana nesa, Allah ya kawo mana shi ko sai haɗa mu da shi. Na sharri kuma, ko yana kusa da mu, Allah ka nisanta mu da abu, Allah kar ka haɗa mu da shi dan tsarkin sunayensa. Allah ka sa muna daga cikin wa'inda za a ‘yanta a watan Ramadan ɗin nan. Allah ka sa muna cikin wa'inda za a karɓi ayyukansu. Allah madaukakin sarki ka tsawaita rayukanmu cikin aikin alkhairi. Allah.